Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Burin Khadija kashi na 5. Ya ce, "Khadija, yana da kyau ki ci abinci, domin ba ma son ɓata miki lokaci. Baƙin ki yau da daddare za su zo, sai ki zaɓi da wanda za ki fara. Kwana 3 kawai za ki a nan, insha Allah za mu yi da ke gida." Ina 'yan uwana? Na tambaya da fargaba. Ba su kwana nan ba, muna kawo ki muka mai da su gida. Cikin kuka na ce, "Don Allah, menene manufar wannan ƙungiyar taku? Wanne ne shugabanku?" "Wannan ba huruminki ba ne." Ya faɗa sannan ya tashi ya fita. Na kalli agogon da ke leƙe a bangon ɗakin na ƙarfe 2 na rana. Na tashi ne sallar asuba da azahar. Sannan na kifa kaina na ci gaba da kukana. A haka la'asar ta same ni. Na gabata kafin magariba tuni na fara layi. Jikina ya zafi zau da zazzaɓi. Sai bayan magariba wannan kakkauran mutumin ya dawo ya sai ki kawo min abinci. Da kuma wata leda ta shopping mall. Wannan karan bai kula ni ba ya fita. Da sauri na janyo ledar na fara baza magani na akai. Manufata, na ga adres ɗin wurin da aka yi shopping ɗin ko zan gane a wani state ɗin nake. Sai na ga a Kano ne. Na jinjina kai na yafi ci abinci na yi sallar magariba na zuba takumi ina tunanin gobe na. Ƙarfe 8 daidai na fara jiyo sautin fira a ƙofar ɗakin da nake. Da dariyar maza da yawa sai tashi take. Gaba na ya faɗi a daidai lokacin da aka turo ƙofar aka shigo. Wani babban mutum ne ya shigo, na ƙure shi da kallo. Aƙalla zai kai shekara 50 ko sama da haka. Yana da ƙiba ba sosai ba. Baƙi ne, kana ganin shi kasan ya jiƙu da hutu. Ya min murmushi yana matsowa kusa da ni. Sannan ya kai hannu ya riƙe hannuna. Ni kuma kallon shi kawai nake yi. So nake na yi masa kyakkyawan sanda akwai ina idan na gan shi zan iya gane shi. Domin ina da wani babban ƙuduri akan ƙungiyar nan. Muddin suka yi gangancin bari na da rayuwata. Abin akwai ciwo da zafi sosai. Kana ji kana gani kana kuma cikin hayyacinka. Ka sallama kanka ga wanda bai dace ba. Na haɗiyi yawu wanda na ji shi kamar ruwan maɗaci. Na miƙa kaina ba tare da gaddama ba. A bangon zuciyata na zane kamannin wannan mutumi tas, ta yadda ko nan da shekara 10 idan na gan shi sai na gane shi. Zan dawoma ina addu'ar Allah ya sake haɗa da shi a wani wuri. Kwana na ban yi bacci ba, rabi kuka rabi addu'a. Washe gari ma haka wani ya zo shi ma ya shiga hurumina, sai dai shi ina ganin kamar na gama kama shi ne. Domin kuwa bayan ya gama yana shiga ban ɗaki na duba kayansa da ke zuba a kan gadon. A nan na samu nasarar samun katin shi mai ɗauke da dukkan bayanan shi. A rana ta uku ne kuma alƙadarin su ya gama karyewa ba tare da sun sani ba. Ranar sai tsakar dare suka turo min mutum na uku. Babban abin da ya bani mamaki, sai da wani ya shigo ya kashe hasken ɗakin kafin ainihin baƙon nawa ya shigo. Yana shigowa kaina ya fara juyawa. Ina son tuna inda na san irin ƙamshin turaren da nake ji yana tunkaro ni. Ko kaɗan bai yi magana ba, amma yanayin da nake ji a jikina kamar na san shi. Da kamar yunƙurin kwata kaina na lalube shi tsaf. Kuma Allah ya bani ilimin gane fuskar shi ta hanyar taɓawa da kuma yanayin ƙirar jikin. Bayan ya fita na zauna zuciyata tana bugawa da sauri tare da ayyana min tabbas shi ɗin ne. Na jinjina kai ina ayyana lallai sun yi gangancin da zai kulle su da makullin nadama a rayuwarsu. Ƙarfe 2 na dare wasu mutum biyu suka zo suka rufe min idona da ƙyalle, sannan ɗaya ya kama hannuna muka fara tafiya. Ina bin shi kamar raƙumi da akala, gabana sai faɗuwa yake. Amma a ƙa'ida na cika dukkan sharaɗinku, ina kuma za ku kai ni? Kin cika, shi yasa maza a mai da ke gida. Na ɗan ji daɗi a raina, ban kuma sake magana ba, har ya saka ni a mota muka fara tafiya. Tafiyar ba wani nisa sosai dai ba, na ji an tsaya, na kusa da ni ya kunce ni. Dishi dishi nake gani sakamakon mugun ɗaurin da suka yi min. Ya ce, "A nan muka ɗauke ki, don haka fice, Allah ya kiyaye gaba." Ya magana yana miƙo min abu. Sai da na karɓa na gane waya ta ce, wacce har na fitar da rai da za su bani ita. Na fita da sauri suka figi motar suka tafi. Ba jirin da yake ɗiba ta tare da taimakon duhun da nake gani ya fi min da zubewa a wurin ba. Da rarrafe na ƙarasa ƙofar gidanmu. Na ƙwanƙwasa bayan na zauna na jingina da ƙofar. Shiru, babu amsa. Na kunna wayar da ke hannuna da ƙyar na samu lambar Nabila na kira ta. Har ta gama ringin bata ɗauka ba. Na tattaro sauran ƙarfina na sake buga gidan. Sannan na ji ana tambayar wane ne, da muryar kuka na ce, "Ni ce, Khadija ce." Aka buɗe, na san dai kawu ne, ga mamaki na sai ja dogon tsaki ya koma ciki. A zatona zai yi farin cikin ganina ne, amma sai na ga akasin haka. Na ƙarfafi kaina na tashi na shige gidan, na mai da ƙofa na rufe. A tsakar gida na ga Umma a tsaye, ta taho da sauri ta riƙe ni tana kuka da faɗin, "Khadija, kin yi kuskure, me yasa kika je?" "Umma, wannan ce kaɗai mafitar mu. Da ban je ba, da tuni su ba su dawo ba." Ta shigar da ni ɗakinta sannan ta fita a daren ta haɗa ruwa ta dafa min ruwan zafi. Da kanta ta min wanka sak na mai jego, sannan ta haɗa min shayi na sha na kwanta. Ta bani bargo saboda har lokacin da zazzaɓi a jikina.
Washe gari da asuba ƙannena duk suka shigo suka zazzauna, kowace tana hawaye. Amina tana kuka ta ce, "Anti, duk ni ce na ja miki, don Allah ki yafe mu." Na ce, "A'a, ni na ja miki da Amina, ke ce za ki yafe mu. Kabir saurayina shine wanda ya sace ni fa, kuma ya faɗa min bai taɓa so na ba, dama don wannan manufar kawai ya zo wurina." Lallai biri ya yi kama da mutum, amma duk da haka ni ce silar komai, saboda su same ni ne cikin sauƙi suka shigo da wannan soyayyar bogin. Babu komai, komai ya wuce. Ba gashi duka mun dawo ba. Na ƙara da murmushi a ƙoƙarina na kwantar musu da hankali. Ya jikin baba? Da sauƙi, amma baba ya sani, an faɗa masa komai. Da gari ya haske na je gaida baba, na tare yana bacci. Umma ta saka na gaba muka je asibiti. Aka yi min duk yadda ake yi wa irin wacce wannan tsautsayin ya same ta. Wato bayan sun duba mutum sun tabbatar da lafiyar shi, suna ba shi wani magani na ko ta kwana wanda yake wanke mara gudun ɗaukan cikin miyagun mutane. Lokacin da muka koma gida, baba ya tashi. Na shiga ɗakin jikina a sanye. A cikin na tarar da kawu, na gaishe su, amma shi kawu bai ma nuna alamun ya ji gaisuwa ta ba. Ya tashi zai fita, baba ya ce ya koma ya zauna. Sannan ya ce na je na kira Umma, Amina da Nabila. Na kira su muka dawo tare. Gabana sai faɗuwa yake. Baba ya tashi zaune ya ce, "Khadija, an faɗa min duk abubuwan da suka faru, amma ina so ke ma na ji daga bakinki." Na zayyane musu komai tun daga farko har ƙarshe. Kawu ya carbi ya ce, "Ni fa san ban yarda da wannan yarinyar ba wallahi. Ƙaryarta kawai ta shirya, na san halin kowa a cikin yaran gidan nan. Kar nake kallonta, na san babu abin da ba za ta iya ba akan kuɗi. Ta sai da mutuncinta ne domin nema maka magani. Na yarda da wannan jihadin da ta yi. Sai kuma ta shirya duk abubuwan nan saboda ta samu hanyar da za ta je ta yi kwana 3 a wurinsu. Sannan saƙon da aka turo min bayan an turo kuɗin, me yasa aka turo da baƙuwar lamba?" Zuciyata ta fara tafarfasa, cikin kuka na ce, "Na yi hakan ne saboda kada ka gane ka tambaye ni inda na samu kuɗin. Umma ma shaida ce. Idan har sai da mutunci na ne, har sai na bari wani ya sani. Kun san lokacin da zan kai kaina ɗin?" Baba ya ɗaga min hannu alamun ya isa ya ce, "Mubarak, ka karɓi wayarta ko za ka ga wata shaida da za ta tabbatar da maganarta." Na ji daɗi a raina domin na san ko iya test ɗin da ake yi min ya gani zai yadda. Sai da yana duba ya ce bai ga komai ba. Na karɓa na shiga bincike wayar, amma wayan an share duk wani test da kiraye-kirayen da muka yi da su. Cikin karaya na ce, "Ban san wanda ya goge ba. Tunda na je wayata tana wurin su, sai da suka dawo da ni gida suka bani. Amma Allah ne shaidata, wallahi ban aikata komai da ganganci ba." Baba ya ce, "Ko haka ne ko ba haka ba ne, Allah ya sani Khadija. Na iya ƙoƙarina domin ganin na inganta rayuwarki. Kullum fata na shine kada na mutu da haƙƙinki. Kuma alhamdulillah, insha Allah Allah ba zai kama ni da laifi akan wannan badakalar da ta faru ba. Ba na son sauran wani tashin zancen nan. Allah ya rufa miki asiri, mijinki ya san komai da ya faru, kuma na san dole zai rungumi ƙaddara. Fata na dai ku zauna lafiya har ƙarshen rayuwarku." Mijina ya sani? To ta yaya? Na faɗa a zuciyata. Baba ya ce, "Khadija, sati ɗaya na yanke tariyarki. Kafin na an gama komai na shirin gidan da za ku zauna, wannan shine mijinki. Shi na zaɓa miki domin kada rayuwarki ta tozarta bayan raina." Na ba hannun baba da yake nuna ɓangaren shi da dama. Ƙarshe dai ban ga kowa ba domin idanuwa na akan kawu suka tsaya. Baba ya ci gaba da faɗin, "Na san za ki yi mamaki ke da sauran 'yan uwanki, sai dai ki yi haƙuri ki ɗauki ƙaddara duk yadda ta zo miki. Tun kafin mu san ki, Allah ya rubuta Mubarak shine mijinki." Da sauri na ce, "Baba, ban gane me kake nufi ba. Ta ya kawu zai zama mijina?" "Mubarak ba zai taɓa zama kawunki ba, saboda ni ba mahaifinki ba ne." Ƙirjina yi wata irin bugawa da ƙarfi. Ina rarraba idona da ya kawo ruwa. Haka duk 'yan cikin ɗakin ma sun shiga ɗimuwa, banda kawu da yake ta shan magani. Sai Umma ma da alamu ta san komai. Cikin kuka na ce, "Baba, idan ba kai ne babana ba wane ne? Gidan dama ni agola ce a gidan nan, to ina babana?" "Khadija, da a ce ki agola ce, da komai zai zo da sauƙi, domin za ki samu gatan dangin uba da na uwa bayan raina. Ki yi haƙuri da labarin da zan baki yanzu." Na fashe da kuka, ina jin komai kamar a mafarki. Baba ya gyara zama ya fara da, "Kamar yadda kuka sani, ni da mahaifiyarsa Amina 'yan asalin jihar Kano ne, ƙaramar hukumar Rano. Noma da kiwo shine aikina. Shekaru 3 da aurenmu ba mu samu haihuwa ba. Hakan ya ja marigayiya tsangwama da gori a wurin dangina, da ƙananan maganganu a wurin facalolinta. Amma da yake mai haƙuri ce, bata saka damuwar haka a ranta ba. Muna ta addu'ar Allah ya ba mu rabonmu na alkhairi. Wata rana da sassafe na je gona kamar almara na ji kukan jarirai. Da na bincika sai na ga jaririya ce kwance a cikin suturarta. An naɗe ta cikin bargo har da jaka a kusa da ita. Gabana yana ta faɗuwa, na kai hannu na ɗauke ta na fara jijjiga ta, sai ta yi shiru.
Na rungume ta a kafaɗata, na ɗauki jakar kai tsaye na tafi wurin mai gari. Na faɗa masa duk abin da ya faru. Mai gari ya buɗe jakar da hannunsa. Kayan sawa ne na jarirai kala 10 cif da wasu abubuwan buƙatar ta. Sai takarda mai ɗauke da rubutu. An rubuta don Allah duk wanda ya tsinci yarinyar ne ya kula da ita. Ya riƙe ta da amana, sunanta Khadija, sunan mahaifinta Tahir, mahaifiyarta Khadija. Sai kuma kuɗi a ƙasan jakar kimanin 100,000 cif. Mai gari ya sauke ajiyar zuciya, ya ce zai ajiye ta a wurin shi kafin an jima ya kira zaman fada. Tun a wurin na roƙe shi zan riƙe 'yar, ya ce sai an tattauna tukunna. Bayan an yi zama an tattauna sosai kafin a amince a bani yarinyar. Matata ta yi farin ciki da wannan samu. Haka ta tashi ta nemi magunguna ta fara sha. Ita ce ta shayar da ke, sai da na fuskanci ƙalubale a wurin iyayena don ba su so na ɗauke ki ba. Kuka nake yi sosai ina ayin dama bani da asali, dama ni ba 'yar halak ba ce. Baba ya ci gaba. Khadija, saboda gujewa ki taso wata rana wani ya goranta miki, na yanke shawarar barin mahaifata. Na sai da wasu kadarori na dawo nan cikin gari na kama kasuwanci. Wannan 100,000 da aka tsince ki da ita a cikin kuɗina na saka, na dinga juya miki ita har yau. Kuma ribar ki tana ajiye a cikin akawun ɗin da na buɗe miki. Ban taɓa cin ko sisi ba. Ko da kika fara aikin gidan cin abincin nan, abin da yasa na bakki saboda ina so ki koyi neman na kanki ne domin ki tsayi da ƙafafuwanki. Ko ba nan ba, 5,000 ɗin da nake yanke miki dinga bani duk wata, wallahi ban taɓa cin ₦5 ba. Duk a cikin bankin ki nake sakawa saboda ina tuna bayan raina, 'yan uwanki suna da gado na. Suna da inda za su ci gaba da rayuwa, ke kuma baki da gadon kowa, ko ba da tabbacin za su yarda ki raɓe su. Bayan wasu shekaru Allah ya ba mu haihuwar mu ma aka samu waɗannan ƙanne naki. Mahaifiyarsu ta riƙe ki da amana, ta so ki fiye da yadda ta so 'ya'yanta. Khadija, tsoro na ɗaya idan har kika auri wani ba ɗan uwana ba, wanda na isa da shi, ya juya miki baya a lokacin da ta Allah ta kasance a kaina, ina za ki nufa? Wannan ne yasa na zaɓa miki Mubarak a matsayin abokin rayuwarki. Ina fatan ki yi wa labarin da na baki duba na tsanaki. Ki yi min hukunci, ki faɗi abin da na yi miki wanda ba daidai ba. Sai ya fara kuka. Ni ma kukan nake yi sosai na ce, Baba, babu abin da ka taɓa min na laifi, babu abin da zan ce maka sai godiya da fatan alkhairi. Yadda ka inganta rayuwata, Allah ya inganta ta sauran 'yan uwana. Yadda ka inganta rayuwata, Allah ya inganta ta sauran 'yan uwana. Sai dai baba a yanzu na gane ni ba kowa ba ce. Ina ji a jikina rayuwata ba ta da wani sauran amfani. Bayan ranka shikenan zan tozarta idan kowa, babu wanda zai ji tarihi na yi mun kallon arziki. Rayuwata ba ta da wani sauran amfani. Ina fata a ce ni zan riga ka mutuwa. Daga haka na tashi na fita daga ɗakin cikin kukan fitar hayyaci. Ban san ma inda na dosa ba. Ganin zan fita daga gidan ne, Umma ta janyo ni. Sai na kwance a jikinta ina wani irin kuka kamar zan fito da zuciyata. Ɗaki ta kai ni ta kwantar, ta hana kowa shigowa ta ce a bar ni na yi kuka na. Bayan na ci kuka na na gode Allah, na shiga tunanin makomar rayuwata. Ashe ni ba 'yar kowa bace ba, ba ni da asali, ni tsintacciya ce mara gata. Ashe komai ake min a rayuwa alfarma ne bai zama dole a yi min ba. Amma rashin sani yasa na ɗauki dala babu gammo na ɗaura wa kaina. Har nake shimfiɗa wasu buruka na rayuwar 'ya'ya masu 'yanci. Yanzu menene matsayina a gobe? Wane ne gata na bayan ƙasa ta rufe idon baba? Shikenan wataƙila a ce za a raba gado a kore ni daga gidan. Sai 'yan uwan baba su kwashi su Nabila su je su riƙe su. Ni kuma na fara wata gaririya a gari. Gidan mijin naki fa. Zuciyata ta bijiro min. Na sauke ajiyar zuciya ina tunanin wani ce yanzu matar aure? Kuma nan da sati ɗaya zan tare a gidana? Zan yi zama da wanda ban taɓa tunanin zai taka rawar miji a rayuwata ba. Ballantana rana ɗaya na auna shi a mizanin zuciyata na za ta karɓe shi ko a'a. A zahirin gaskiya ba na son kawo Mubarak. Sam shi ɗin ba kalar mijin da nake burin aure ba ne ba. Ba shi da ko rabin kalar da nake so mijina ya kasance. Wataƙila shi yana so na, anya kuwa? Sam ban taɓa ganin alamun so na a idanuwansa ba. Hassali ma baya son shiga magana in dai ta shafe ni tuntuni. Ballantana yanzu da wannan abu ya faru. Na lura sam bai yarda da ni ba, ƙiri-ƙiri yake so a ƙure ni a bani rashin gaskiya. Anya kuwa kawu ya cika sharuɗan da baba yake so, wanda ya sa yake ganin shi ya dace ya zama mijina? Wani abu na gani a idon wani abu na ganin ido ake yi maka. Yanzu idan baba ya rasu, kawu ya ce ba zai zauna da ni ba, ina zan dosa? Kuma yanzu ma wani irin zama za mu yi? Anya ko zan iya sakin jiki ne rayuwar aure da wanda nake yi masa kallon ƙanin mahaifina? Yanzu wace ce ni? Ni 'yar halak ce ko ta titi ban sani ba. Wace irin uwa ce wannan? Allah ya jona ƙaddara ta da tata mara imani da ta iya jefar da ni a titin Allah. Me ya zafi da 'yar uwa za ta bar 'yarta Har ta manta da wahalar renon ciki da haihuwa. Ko wane ne mahaifina? Yanzu na rayu ko sun mutu, ko zan gansu a rayuwata ko kuma sai a lahira oho. To masu sauraro, bar mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin cinye da wannan badakala za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.